Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ga 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Yahudawa a karo na 26.
October 20, October 7th is not the start of the history as the Western media would like us all around the world to start the history as if it is just started on October 7th. This is not true. The atrocity, the inhumation that we, the Palestinian, face it, the occupation is 106 years ago.
Abinda jama'a kuka taimaka kuka bayar, amma shi ambassador ne, al'amarin shi bayyana ma mutane yanayin siyasa da kuma ta hanyar siyasa da za a iya taimakawa. Yanzu nan da muke zuwa ke gaya mun mutanen da aka kashe fa sun fi 5,000. Cikin 5,000 ɗin nan har yanzu wajen 2,000 suna ƙarƙashin ƙasa, wato an rusa gida da su, ba iya ma isa a ciro mutum. Wannan rusa gidan da suke yi fa, wani lokaci yara ma suna nan da rai, a hankali a hankali don rashin iska da ruwa mutane ke mutuwa, domin ba sa yadda a shiga da ƙarfe wurin nan, ba sa yadda a ce suna da tractor da wani abubuwa. Wato mutane ne dai kamar yadda kowa ya faɗa suna cikin kamar kurkuku. Mutum miliyan 2 da wani abu a kai, an zagaye su, an hana su abinci, an hana su ruwa, an hana su duk wani abu da ka sani na walwala. Domin me? Domin suna yaƙin wayanda suke cewa suka kai musu hari. Kuma mun san ƙasashen Turawa yadda suke ba su gudunmuwa. To mu ma ya kamata mu yi duk abin da za mu iya na taimakawa nan bayan Allah, ya zama wajibi. Domin yadda yake a fiƙihunmu, in na kusa ba su iya yi, masu bin su ya zama wajibi a kansu. To haka ke ta tafiya har ya zo muna wajibi mu yi su abin da za mu iya na taimakawa, mu ga Allah ya ɗauke musu wannan bala'i da ya sauka a kanmu gaba ɗaya. Tunda duk da ake kashe maza da yara da ƙanana a irin wannan hali, an jefa bom a cikin ƙasar nan cikin sati ukun nan fiye da abin da Amerika ta jefa cikin shekara 20 a ƙasar Afghanistan. Kuma kuna ganin irin ɓarnar da aka yi. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, mutane sun ba da ansa, sun ba da taimako. Mun san halin da ake ciki na rashi a ƙasa, amma duk da haka mutane sun ansa wannan kira. Muna musu godiya, muna roƙon Allah ya zama wannan fi mizani hasanat, kuma ya zama sababi wasila. Allah yake ce mana: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah kuma ku nemi tsani, shine wasila, ku nemi abin da za ku kaddama wurin Allah, kuma ku yi jihadi a tafarkin shi, la'allakum tuflihun, ko da za ku samu nasara. Muna fata wannan abubuwan nan da mutane suka kaddama ya zama muna wasila wurin Allah. Allah ya ɗauke muna abubuwa da muke fama da shi a ƙasar nan, domin mu ma ba mu tsira ba. Yanzu haka akwai da yawa mutane wanda ke an kama su, akwai mutane wayanda yake suna asibiti kwance ba abin da za su iya biya. Akwai dai abubuwa gashi nan. Muna roƙon Allah da wannan aikin alheri da muka yi, Allah ya ɗauke mana wannan wahala da muke da shi a cikin ƙasar nan, kuma ya haɗa kanmu, ya nuna mana hanya madaidaiciya. A wannan yaƙi da ake na Falastin, akwai wata risala da suke ƙoƙarin nunawa. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wata magana, domin utiya jawami alkalim, wato yana iya magana a dunkule mai ma'ana mai yawa. Yake cewa alharbu khud'a, alharbu khud'a. Yana daga cikin ma bayanin a bar shi haka nan ka a fassara shi. Wato suna yaƙin mu ta hanyoyi iri-iri. Na yi mamaki Jiya ɗin nan jikina ya sanyi ƙwarai da gaske. Jikina ya sanyi. Domin me? Wannan bawan Allah nan shine wakilin duk wani Falastin da ke cikin wannan ƙasa. Duk wani Falastini. Bayan haka ma ambasada ne wanda yake sun ba shi ikon ya ɗauki wato wani hukunci da ya shafi ƙasan Falastin ba tare da ya koma wurin shugaban ƙasan ba. Wato ambasada mai cikakken ƙarfi, mai cikakken, to Allah ne kaɗai ke da cikakken iko. To kawo shi nan Kaduna, kuma muna fata sauran garuruwa kamar Kano, Maiduguri, Sokoto, su ma su kira shi, su karrama shi, kuma ya ma mutane bayani. Wato ba ƙaramin aiki muka yi ba, domin mun nuna mishi mu jama'an nan muna tare da su. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To muna kiran gwamnatin tarayya, kamar yadda ƙasar Indiya, wadda yake mun santa, musulman da ke cikinta ma ba su tsira ba, amma me ƙasar Indiya ta ɗauki dala miliyan 30, dala miliyan 30 na kayan magani ta aika Egypt, za a kai ƙasan Gaza wurin Palestine, daular da yake ba mata musulmi ba. Mu yawan munnan da irin wannan musiba da ta shafi insaniya, wato ta shafi ɗan adam, me yasa hukumar mu ma ba za ta kai nata gudunmuwa ba, a kai ma mutanen nan gudunmuwa? Wani zai ce, to ai gashi ma na gida ba a yi ba. Eh, na gida ba a yi ba, kuma muna zargi ba a yi ba. Amma me na gida, ita hukuma ta federal da ta state da local government suna tare da mutanen, ko ba a yi musu ba, ɗaɗɗaya ɗaiɗai ko ana musu. Wayancan fa an zagaye su, an zagaye su. Ba kawai zagaye su ba, ana jefa musu muyagun bama-bamai. Yanda aka ce ma duk bom ɗin da aka ta ƙerawa ake so a gwada shi a gan shi, a nan Gaza ake jefa shi. Wani bom ɗin an jefa shi, aka ce za ku ga wani baƙin duhun hayaƙi ko kamar hadari ko? To duk abin da aka jefa a ƙasan nan narkewa yake yi. So wasu mutanen ma ba za a gansu ba. Muna kallo, muna kallo ana wannan crime against humanity. Wannan jarima ce, ba wai diddal bashar, wanda yake abun ya yi tsanani har ƙasashen shugabannin ƙasashen Larabawa da ma an san su da ko kawaici ne ko tsoro ne ban sani ba, su ma sun fara magana. Amerika ma mutane da yawa, da Yahudawa da Kirista da Musulmai, duniya gaba ɗaya, Philippines, Malaysia, kai ka faɗi duk garin da ka sani, mutane sun tashi sun ce suna tare da wayannan mutane. Mandela tuntuni ya ce shi 'yancin da ya samu bai cika 'yanci ba matukan mutanen Falastin ba su samu 'yanci ba. Mandela. Jimmy Carter, shugaban America, an ce saura shekara 1 cika shekara 100, ya yi littafi ya ce Falastin ana son zaman lafiya ne, ba mulkin wariya ba. Sai Yahuda suka mai ca, ya za ka ce haka? Sai ya ce mulkin wariya ne a ƙasan Falastin na ainihin wariyan, kuma matukan ba bar wannan mulkin wariya ba, ba a samu lafiya a wurin ba. Yana nan da rai yanzu. Haka kuma an samu wani shugaban ƙasansu, Ehud Barak, yake cewa gaskiya abin da suke yi wa Falastinawa wannan ƙasa, in ya ci gaba ba za a samu zaman lafiya ba. Wariyan ya yi kai inda ya kai. Saboda haka, kamar yadda Allah ya ce muna laisu sawa'a, ba dukansu ɗaya ba. Akwai Yahudawan da suka ce su kai ƙasan ma ba su yadda ba. Allah yadda ya kore su daga ƙasar, sun ce sun yadda da hukuncin Allah, Allah bai ce su yi daula ba.
Akwai su. To kun ga kenan in an duba ta wannan fuska, abu ne na insaniya, abu ne na ɗan adam, ana cin zarafin ɗan adam. To ya kamata dukkanmu da musulminmu da wanda ba musulmi ba mu haɗu mu ga cewa an bar wannan zalunci, domin ko in muka ga ana zaluncin nan muka yi shiru, to ka sani tabbas naka na zuwa. Amma mu haɗu, shi yasa muka haɗa shi da fastoci kiristoci, muka kira su, suka yi ya musu bayani, kuma sun ji daɗi ƙwarai da gaske. Haka kuma duk garin da ya je muna ƙoƙari a haɗa shi da irin su su mai bayani cewa a cikinsu akwai Kirista. Gaza ɗin nan da aka kewaye ta ana jefa mata bama bamai don suna ce akwai 'yan ta'adda, cewa Hamas 'yan ta'adda ne. Sai gashi ni kaina na yi mamaki, ni kaina an ce an jefa ma asibiti na Missionary Baptist, an jefa mishi bom ya kashe mutane, kuma Kiristoci. To sai a tambaya ce, inda mutanen nan 'yan ta'adda ne, mun san yadda 'yan ta'adda suke, shin za su bar wani mai addini daban har ya gina masallaci, ya gina makarantu, ya kuma yana da mutanen shi 'yan ƙasa a zaune, za a yi haka? Kun gani, ashe dajjalanci ne, dajjalanci ne. Abin da yake na Turawa da ya bayyana na dajjalanci bai iya ba ya kidaya shi. Wannan labaran da kuke ɗauka, duk abin da kuka ji ya fito, Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in, ku yi me? Fata bayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wallahi ya bayyana. In ka ji ana maganan wayannan jaridunsu makaryata ne. Akwai wata wadda ake kullum mutane na kallanta, suka ce masu ba da labarin su kwanta su kwanta kamar ana jefa bom, ashe ba san wani yana ɗaukan hoton ba, CNN. Ashe kenan mutane na makaryaci ne. Mu a musulunci da ka jaraba mutum da ƙarya so ɗaya, to ya zama kazzab, makaryaci ne, har abada ba ɗaukar labarin shi. Saboda haka kakkaji wani labari CNN ko BBC ko Voice of America ko ina, dukkan su kakkaje kawai ka ɗauke shi sai ka bayyana hakika gaskiya ne. Shi yasa muke kira mu ma jaridunmu su tashi sun ka faɗan gaskiya, sun ka nuna gaskiya. Ba muna niyya ne wai a kawo fitina cikin mutane ba. Abinda muke so shine mutane su san gaskiya, domin ita gaskiyan kamar yadda su a Kirista ke faɗa a cikin Bible cewa gaskiya ita ce za ta tsirar da kai. To mun ka riƙe gaskiya, mun ka faɗan gaskiya. Sannan musulmi ba ya ya ta'addanci ba. A jihadin musulunci ba kashe mata, ba kashe yara, ba kashe dabbobi, kai itace ma ba ƙona itace. Wannan bama baman nan da ake sakawa in musulunci ne bai halatta. Ko da musulmai ke yin irin wannan yaƙi ba za mu yadda ba. Kuna gani a nan ƙasar Nijar an ce an yanke mata wuta, an yanke mata mai kuma an kulle mai. Wannan ba yaƙi musulunci ba ne. Kuma mun yi magana, muna kiran kuma gwamnati kafin ma mu je nesa ta buɗe boda tsakaninmu da Nijar, a mayar musu da kuma wuta. Wutan na alkawali ne. Ya yi hallazina amanu awfu bil uqud uhilla lakum bahimatul an'am zuwa ƙarshe. Ya kuma wanda ku yi imani ku cika alkawalanku. Cika alkawali wajibi ne. Saboda haka kamar yadda muke kiran gwamnati Isra'il ta buɗe ma mutanen Gaza boda, su ma su zama mutane yantattu, haka muke kiran gwamnatinmu ta buɗe ma mutanen Nijar boda, su ma su zama yantattu, a bar kuntata musu, a mayar musu da wannan wuta domin a samu zaman lafiya. Amma duk wannan hanya na kuntata wa al'umma bai kawo zaman lafiya. Abinda shugaban Amerika na da Barack Obama ya faɗa kenan wannan satin, yake gaya wa ƙasar Isra'il, ya ce ƙuntata wa mutanen nan da kuke yi ba abin da zai ƙara sai ƙara musu ƙarfi, kuma ƙara nisanta yin ƙofan yin sulhu. Saboda haka ku bar wannan tsanani. Mu kuma mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ke gaya ma fa bi rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalid alqalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhu wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ka kasance ba daban wata rahma ta Allah ba mai kaushi, to da mutane sun watse sun baka. Saboda haka abin da Isra'il take yi ba wanda ya da shi, ba addinin da ya da shi. Saboda haka mu yi duk abin da za mu yi don Allah ka ku gaji mu ga cewa wannan zaluncin da ake a duniya an bashi.
Mu kuma da fatan tsaya wannan da muka yi shine jihadin mu, da fatan kuma da shi Allah ya duba ya muna rahama, mu ma ƙasar nan mu samu zaman lafiya, mu samu kwanciyar hankali, kuma Allah mu bauta mishi kamar yadda yake so. Domin Allah in ana tashin hankali ko ibada ba a yi. An ce as-salatu imaduddin. Allah ya ce fa idza ma'anantum fa aqimus sala inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ita ce imaduddin. Tun ana cikin rikici ko sallah ba ya tsayar da ita. Shi yasa Allah ya ce in kun samu natsuwa to ku tsayar da sallah. Ashe sallah in ba natsuwa ba iya ma sallah, sallan ma zaka kasa. Saboda haka kuma ba taɓa roƙon Allah da wani abu da Allah shi fi so cikin addu'a da zaka yi kamar
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. To huɗu ba yau tana bayani ne kamar yadda kuka ji fassaranta akan bayanin Masjid al-Aqsa aqida. Masjid al-Aqsa aqida. Duk abin da ke faruwa a wannan ƙasa da ake kira Palestine, ko kuma a wannan gari da ake kira Gaza, ko kuma a wannan gari da ake kira Kudus wanda yake akwai Masjidil Aqsa a wurin, mu a wurin musulmi aƙida ce. Mu a wurinmu ba ruwanmu da yaƙin ƙabilanci ko kaza, amma su duk abin da za su yi a wannan ƙasa sun cancanci su yi shi domin ƙasarsu ce. Kuma duk wanda ya zo ya ce zai ƙwace maka ƙasar ka, dole ka yi duk yadda za ka yi ka ga cewa ba ƙwace maka ƙasar ka ba. Yanzu muna Najeriya, sai wasu suka yi gangami suka zo suka ce za su kore mu su ƙwace. Don Allah ga kunan kuna zaune, sai ku zauna ku ce shikenan an kore mu, bari mu fita mu tafi, sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Saboda haka wannan yaƙi da ake yi yaƙi ne na aƙida. Amma kar ku damu da waɗansu da suke cewa ba yaƙin musulunci ba ne. Na'am, kowa da yadda yake kallon abin, amma mu a wurinmu a musulunci, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Kuma Allah maɗaukin sarki ya gaya mana cewa da ka gaya musu duk da sallata da azumina da zakkata da tafiyata da dariyata da zamana da cin abincina da duk abin da nake yi na Allah ne. Saboda haka ba abin da musulmi zai yi face shi na Allah ne. Yanzu ana yakan Boko Haram saboda suna zuwa suna kashe musulmi, su kashe wa, su kashe kuma kiristoci. Haka ne? Sojojinmu da suke yaƙi musulmi ne da kiristoci. Shi musulmi idan ya zo zai ce yana kare ƙasarsa ne, domin a addinin shi an yadda ya kare ƙasarsa, ya kare rayukan shauransu. Ba mamaki in kirista ya zo zai ce maka shi ba addini yake wa ba, ba ruwan shi, saboda soja ne. Da haka a Falastinawa akai kiristoci masu ɗumbin yawa. So in an zo aka tambaye su aka hira da su, za su ce ba yaƙin addini ba ne, saboda su ba san wannan ba. Su suna yaƙi ne akan ceton ƙasarsu. Mu kuma a wajenmu yaƙin da za ka yi don ka ceci ƙasarka addini ne. Kar ku manta Allah yana cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allah ne yake gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi Isra'i da shi daga masjidil haram har zuwa masjidil aqsa. Kun ga Allah ya ambace shi masjidil aqsa, kuma ya ce allazi barakna haula. Wa'annan Yahudawa so 72 ana koran su a duniya zuwa yanzu, 72 a ƙasashe daban-daban. Duk rikicin duniya su suke kullawa. Allah ya riga ya bayyana mana wannan abu da suke yi. Saboda haka duk taimakon da za ka iya yi a matsayinka na mai rauni, ba abin da za ka iya illa kai musu addu'a. Ka yi musu addu'a, Allah maɗaukin sarki ya fidda su daga cikin wannan ma'azar da ake ciki. Kuma wallahi wallahi Allah yana amsa addu'a. Da Allah baya amsa addu'ar da ake yi yau shekara 75, da yau babu Falistini ko ɗaya bayan ƙasa, da sun gama da su. Amma ga sunan ana fafatawa da su. ‘Yan uwa masu albarka, wa'annan mutane Allah ya bayyana mana wato irin halayensu da ɗabi'unsu da duk abin da suke yi. Annabi Musa alaihi salatu wasalam shine fa ya taho, umarni ne daga fauka saba sama Allah ya ba su zo su shiga. Allah yana gaya mana Cewa su zo su shiga wannan ƙasa al'ardul muqaddasa. Me suka cewa Annabi Musa? Fazahab anta wa rabbuka wa qatila inna hahuna qa'idun. Sai kuma yau ku zo ku ce ƙasar ku ce? A ina? Ai ƙasa inna Allaha yurisuha man yasha. Kun ki ku shiga. Allah maɗaukin sarki yana ba da wannan ƙasan ga wanda ya so daga cikin bayinsa, to ya ba wa musulmi. Ita ce ƙasar da aka yi Isra'i da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya je yi sallah da dukkan annabawa, ya je yi sallah da dukkan annabawa a wannan wuri. Sannan aka yi mi'iraji daga shi, daga nan ne aka yi mi'iraji aka tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa fauka saba samawa da ya je karɓo mana wannan sallar da za mu yi. ‘Yan uwa masu albarka, babu shakka abubuwa suna da yawa, kuma an riga an ambata, kuma duk abin da suke yi fandam-fandam ne, ƙarya ne, ba za su iya ba. Wallahi su fito gaba da gaba da musulmi ba su iya ba. Su zo gaba da gaba, su zo mana. Allah yake ce mana la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassana aw min wara'i judur tahsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ba za su iya ba. Ku ga yadda suke yaƙi, sai dai ta sama su ta jefa ba su fito mana ayi gaba da gaba. Saboda haka Sheikh Dr. Ahmad Gumi rana ita yau a wajen karatu yayi bayanin cewa to ya kamata mu ma mu nuna muna da aƙida, aƙidar mu ce aka taɓa, kuma wayannan bayin Allah mata da yara ƙanana da tsofaffi da matasa da ake kashewa, mu ma mu miƙa musu namu gudunmawa. Aƙalla bayan addu'a da muke yi, ko da ₦10 ne mu ce to gashi a sai magani ko Panadol a kai musu. Wannan magana da ya yi mu yawa a nan makaranta, a take a lokacin aka tara ₦336,000 a nan gurin, shine cash da muka samu a hannu. Kuma aka yayata, aka saka a cikin net. Allah ya saka wa Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto MNI da alkhairi. An yi magana, an yi magana, na gani shi ma ya ce to ana so a tara taimako, ya ce to tunda Dr. Ahmad Gumi ya riga ya yi sauri ya fara, to kar mu raba kan al'umman musulmai. Sai ya ɗauki shafin ya sa a cikin shafin shi, ya ce duk masu taimako su turo wannan wuri, kuma an turo. Muna da account guda biyu, muna da account guda biyu, banda cash da muka samu a wannan wuri na ₦336,000 a masallaci da muka tara a ranar. Shi ya fara ba da, shi ya fara budewa da 50,000. Dr. Ahmad Gumi ya ba da 50,000, ni ma na ba da ɗan nawa, sannan shaura suka yi ta babbayarwa, kowa ya babba da nashi. Alhamdulillah, shine muka samu wannan kuɗi. To sai muka ba da account na foundation na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Foundation da muke da shi, sai aka fara turowa daga ranar 20 ga wata, ranar Juma'a da ta shuɗe kenan, zuwa jiya Alhamis. Mun karɓi bank statement, muka samu mutane mutum 2,497 suka ba da taimako. Mafi ƙanƙantan taimako da aka sa wanda na gani shine ₦50, sannan daga nan ₦100, sai 200, sai 500, sai 1,000. Masu 1,000 sun fi yawa, sai 5,000, sai 20,000, sai 50,000, sai 100,000. Haka mutane suka dinga sakawa. To in takaita muku, daga lokacin da muka yi bagara zuwa yanzu, a wannan account ɗin mun samu kuɗi wanda ya kama ₦11 miliyan, ₦11,835,500 da naira 293. Wannan a cikin account guda ɗaya kenan. A cikin account na biyu shine account ɗin Dr. Ahmad Gumi Students, Dr. Ahmad Gumi Students. Saboda haka a wannan account na Dr. Ahmad Gumi Students an samu mutum 1,347 wanda suka ba da taimako, wanda total kuɗin da suka samu a wannan account ɗin ya kama ₦5,591,513. Bayan wannan akwai shi Sheikh Dr. Ahmad Gumi wanda aka bashi, shi ma an sa a personal account ɗin shi, shi ma ya kawo ₦100,000 Da 93, na jin shi ne naira dubu da 99, naira 199,000. To a takaicen takaitawa mun kulla, mun haɗa wannan kuɗi duka, mun yi jimlar su, ya ba mu naira 17,959,806. Abin da kuɗin muka samu kenan daga wancan lokaci zuwa yanzu. To mun zauna mun tattauna ta yaya za mu isarwa da wa'annan bayan Allah. Kun riga kun san ba maganan taimako ba, za a iya tara taimako, amma kuma taimakon sai ya ƙi zuwa ya isa ga waɗanda aka yi domin su. To wani hanya za mu bi don mu ba da mu tabbatar cewa wannan taimako da bayan Allah suka bayar, tun daga mai naira 50 har zuwa mai naira 100,000, ya za mu yi mu tabbatar wannan amana mun sauke ta? Sai muka duba a duniyance, sai muka samu akwai ƙungiyoyi guda biyu wanda su kaɗai za su iya ɗaukan wannan abin su isar da shi zuwa ga wannan wurare. Muna da Red Cross. Red Cross an riga an sani duk duniya, za su iya shiga ko ina, za su kai taimako, suna da ofisoshinsu, za a ba su taimako, za su ba da rasit, za su yi komai, sannan za su kai wannan taimakon, sawa'un za a ba su su sai kayayyaki ne ko me za su yi, za su yi. To wannan Red Cross tana nan. Sannan kuma muna da Red Crescent, wanda ake kira Alhilalil Ahmar, wanda Alhilalil Ahmar ita ce a duniyar musulmai wanda suke yi, wanda tun zamanin daula Usmaniya aka kafa ta. So muna da su daban-daban, muna da shi a Masar, muna da shi a Saudiya, muna da shi a Qatar, muna da shi a dauloli na musulunci gaba ɗaya muna da shi. Saboda haka mu mun zaɓi Alhilalil Ahmar wacce take Qatar, wanda yake za a sa musu wannan kuɗi, za su je su sai abin da ya kamata, za su sai da shi har Gaza, kuma za su ba mu labarin abin da suka yi da shi. Mu kuma za mu zo mu ba ku labarin abin da aka yi. Kuma za a ci gaba da ba da wannan taimako har illa masha Allah, tun da yaƙin ba tsayawa yi ba. Mun yi alkawarin duk abin da aka kawo za a yi amfani da shi, za a tura. Sa'an nan mun zaɓi gwaraze professional mutum uku. Bayan mun gama komai da komai, za su je su karɓi bank statement da shauransu, su yi mana auditing duk abin da aka yi, sannan su zo su da kansu zo su muku bayani a wannan wuri insha Allah ta'ala. Saboda haka muna fata Allah maɗaukin sarki ya saka da alkhairi, Allah ya gafartawa waɗanda suka yi shahada, marasa lafiya Allah ya gaggauta ba su lafiya. Muna roƙon Allah ya dakatar da wannan tutse da wannan zalunci da ake yi a duniya. Daula da take ƙoƙarin kare martaban ɗan adam ita ce take haɗa baki da wasu a za a ci mutuncin waɗansu 'yan adam ɗin. Saboda haka ƙarya ne, ba maganan kare haƙƙin ɗan adam. Yara da ƙanana da ake kashewa. Na? Za mu faɗi account ɗin da za a ci gaba da sa kuɗi a ciki, insha Allah ta'ala. Wani ya ce mu nanata, mu maimaita shi. In aka duba akwai shi account ɗin shine Sheikh Abubakar Gumi Sultan Bello Mosque Foundation. A namban account ɗin shine 2033813 455. Zan nanata, shine 2033813455, Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi Sultan Bello Mosque Foundation, First Bank. First Bank. Wannan shine account ɗin da yanzu a ci gaba da sa kuɗi a cikin shi. Duk wanda ya ga dama ya sa, ko nawa ka saka, za mu je a karɓa, kuma za a bayyana abubuwan da aka samu da kuma yadda aka yi da su.